Da haka fada lana rabbak, roƙa mana Ubangijinka. Wasu su ubangijin ba nasu ba ne. Ka roƙa mana Ubangijinka yukhrij lana mimma tunbitul ardu, ya fitar mana daga cikin abin da ƙasa ke tsirasuwa, min baqaliha, na wato ainihin kayan miyarta. Albaqal shi da dukkan dangin ganye da ake miya da shi, kamar alayyahu, kamar abin nan da sauransu. Wa qissaiha, da gurji, da kuma dukkan dangin ƴaƴan duma, banda gurji kabewa ta shiga ciki, kankana ta shiga ciki. Wa fumiha, da yawa cikin masu tafsiri suna fassara fum da cewa ita ce alkama, waɗansu kuma suna fassara shi da tafarnuwa, shine fum. Wa adasiha, da kuma adas, wa basaliha, da kuma albasa. Kaji dan Allah, mutanen da aka ce wa zallalna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, ko yanzu suke nema ba su albasa da tafarnuwa. An sauko musu da 'ya'yan shila daga sama su kama su, ba sai sun je farauta ba, su kama su yanka su gasa ko su yi farfesu ko su yi meye, duk su ci su more. Wai wai a ba su tafarnuwa, a ba su albasa, ba a ba su gurji. Wasu ba za su iya haƙuri akan abinci ɗaya ba, nan nasu gara ala tsarin wahid. Wato da nuna maka wato taurin kai irin na bai hude. Mu abin da muke so kenan, ka faɗa masa ya fitar mana da wannan. Qala, sai Annabi Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Ko a riƙa musayar abin da yake mai ƙarancin daraja a madadin wanda yake mai girman daraja? Wato ku nemi a baku abin da yake darajarsa kasa take, shine tafarnuwa da albasa da waye da waye, ku ƙyale ƴaƴan shila, ku ƙyale abin nan almanin da aka ce ana saukar muku. Yanzu wannan shine abin da kuke nema. Ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum. Idan haka ne sai ku tafi garin Misra, ku koma ta inda kuka fito. Fa inna lakum ma sa'altum, abin da kuka roƙa ɗin nan akwai shi a can, da tafarnuwa da albasa da gurji da waye, ku je za ku samu a Misra. Wato wannan ya tuna mun wani abu. Wani malamin wani ba Misra ya karantar da mu a Kano, yana daga cikin ayoyin da ke kafa hujja da su akan falalan Misra wannan ayar. Yace gashi ma cikin Alqur'ani Allah ya ce ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roka akwai shi. Nace to menene aka roka? Albasa fa da tafarnuwa da gurji. Kuma ma wa ya ce maka Misra ta yanzu Egypt ita ake nufi da wannan ayar? Dan an ce Misran bitanwini. Misra ta yanzu kuwa akwai alamiya cikin ta, ba za a ce Misra ba. An gane ku? Inda aka yi nufin ta sai aka kawo ta a matsayin mamnu'a min as-sarf. An gane ku? Bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salat. Bi Misra ba ce ba bi Misrin. Ana an ce Misran. Idan an ce Misran da tanwin, wato yana nufin kowane gari, ku je kowane birni za ku samu wannan, ba wani abu ne da sai an sha wahala. Sai zanto Misran din yana nufin dukkan wata maraya, dukkan wani gari. In dai albasa ce da tafarnuwa Allah ya yaɗa ta a duniya, ko ina ana samu, akwai ƙasashen Laraba, akwai ƙasashen Hausawa, akwai a garin Kano, akwai duk inda ka je dai albasa da tafarnuwa ko wani kayan gabas ne da sai an yi fatocin su daga wata ƙasa. Sannan da aka ce ihbitu Misra, na ce masa a karo na biyu al-hubut shine al-intiqalu min alin ila asfal, wato tashi daga wuri maɗaukaki zuwa wuri mai ƙarancin daraja. Da Allah ce ihbitu Misra, in mun ɗauka Misran ka ake nufi, to Allah ya so ya mana hukuma ne, ya ɗauke mana daga wurin da yafi daraja zuwa ga wuri mai ƙarancin daraja. Dan a tastabbiluna allazi huwa adna allazi huwa khair. Sai wa duribat alaihim az-zillatu wal maskanatu. Ubangiji ta'ala ce an wajabta ko an lizintar da kaskanci a kansu, wal maskanatu da talauci, su Yahudu wato suna cikin kaskanci, suna cikin talauci. Don Allah ce wa ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Ubangiji ta'ala ya riga ya ba da shela cewa zai ta turo wa Yahudawa wanda zai gana musu mummunar azaba har zuwa tashin kiyama. Dan haka a tarihin su wahala suka yi tasha a cikin rayuwa. Tun sarakuna na da, tun kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da manzon Allah ya zo ya kori Banu Qurayza, ya kori Banu Qainuqa, aka kori wane ne, aka dammara su lokacin Umar dan Khattab, aka kore su gaba ɗaya daga cikin jaziratul Arab. Lokacin Salahuddin al-Ayyubi aka karkashe su, aka yi musu kaza, har zuwa lokacin Hitler a yaƙin duniya na biyu ya karkashe su, ya musu azaba. To haka Allah ya ɗauki kauli la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah man yasumuhum su'al azab. Tunda har manzo Allah ya bayyana cikin hadisi ingantacce, kiyama ba za ta wuce ba har sai an gwabza yaki tsakanin musulmai da Yahudawa. Ba Yahude musulmi ya biyo shi ya gudu ya ɓuya a bayan dutse ko itaciya, dutsen nan ko itaciya ya kiraye musulmi ya yi magana, ya Abdallah, ya Muslim, ta'al wara'i yahudiyyun faqtuluhu. Ga ba Yahudi a bayan na zuka shi.
Manzo Allah bai nan cikin hadisi ya ce itaciya ɗaya ce ba za ta fallasa Yahuda ba, ita ce itaciyar algarqat. Da haka yanzu Yahudawan da suke yan kama wuri zauna a Filistin suke dasa wannan itaciyar dan gaskata manzon Allah cewa wannan itaciyar ce kadai ba za ta yi abin nan ba. Mu mun kasa gaskata manzon Allah cikin wannan alƙawarin da ya mana, ballantana mu yake su. Hadisin yana nan tamfar rana lokacin azhar, ingantacce, ba wani abin nan ba, la gubara alaihi aslan. Shine duribat alaihim dhillatu wal maskana, wato kaskanci da talauci na tare da su. Ko da yanzu kuna ganin da wadata kuɗi a hannun su, gaba ɗaya economy na America yana hannun Yahudawa, media kafar watsa labarai tana hannun Yahudawa, bankuna suna hannun Yahudawa, har yanzu akwai talaucin zuci, domin manzo Allah ya ce aljanna ginan nafs wal faqru faqrun nafs. Yahudawan da suke hijira daga Rasha suke zuwa a kori Falastinawa a zaunar da su a wajen, suna cikin talauci, suna cikin wahala, duk da kuɗin da ƙasar take hannunta, saboda kuɗin duk suna kashe su wajen ƙirƙiro makamai don su yaƙi Laraba ko don su yaƙi musulmi. Saboda haka ana cikin wahala, ana cikin kaskanci. Duribat alaihim dhillatu wal maskana, kaskancin nan da talauci yana nan yana bin su. Ko da kaga wani lokaci sun dan numfasa sun riƙe makogaran tattalin arzikin duniya, wannan wani hutu ne ko ka'ida ce ta Alqur'ani, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za a zo wata rana kuma a sake karya su, su sake koma a siffar da Qur'ani ya zantar musu da ita, az-zillatu wal maskana. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, wa ba'u za su komo bi ghadabin min Allah, da fushin Ubangiji ta'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, hakan ya faru ne dan sun kasance suna kafirce mu ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah bi ghairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba. Zalika bima asaw kanu yatadun, hakan yana faruwa ne saboda sako da suke da kuma ƙetare iyakar Ubangiji da suke yi. Lafazin mafhumiha, idan mutum ya duba cikin tafsirai da dama zai ga ana tafassara fum da cewa ita ce alkama, kuma ko da riwaya da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid duk suna tabbatar da haka. Haka ne ta fassara ta a tsawon shekarun da na ina tafsiri har ya zuwa cikin watan Afrilun da ya wuce na wannan shekara ta 2002. Ina jami'ar musulunci ta Madina bayan an kammala aikin haji, na daɗe a can wurin kafin dan lokacin daga Sudan na je aikin haji. Sai wani abokin da muka karatu tare mutumin Mali ya gama PhD ɗinsa akan tafsiri, aka sa ranar da zai defending ɗin kansa, sai muka je muka zauna. Ya kamata in tafi, amma na zauna in yi masa kara dan mu je me za wace waina za a toya a wajen. To yana daga cikin kalmar da aka tattauna a cikin tafsirin kalmar kumiha. Malamai guda biyu ne waɗanda suka yi masa munakasha. Daga cikin su akwai Dr. Fahad Rumi wanda malami ne a jami'ar Riyadh, jami'ar Imam. Akwai kuma wani malami na manta shi, ƙwararre ne cikin tafsiri, yana kulliyar mu. Malam Abu ya kai kwanan nan ka zo kila zaka tuno shi. A ban Hikimar Bashir shi ya israfin risala, shi ne ya zanto supervisor. Eh yawa Barak, jazakallahu khairan. Kai da dumudumin gaga shi daga Madina yake da dumudumin sa bai huce ba. Dr. Barak wato ya tsaya akan wannan kalmar, ya ce ko da an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, ko da an rawaito daga wani ne, fum ba alhinta bace. Yace dukkan kamus din da zaka duba na larabci ana fassara fum ne da ita ce wato asum tafarnuwa. Yace na yadda sanadi ya inganta Abdullahi dan Abbas ya faɗa, amma ai ba yayi isnadin maganarsa ba ne cewa manzon Allah ne ya faɗa. Ijtihadin sa ne ya fassara fum da cewa ita ce hinta. Amma a ka'idar larabci duk kamus din za ku koma za ku samu fum wato asum kenan, tafarnuwa kenan. To a yammacin yau kuma yana duba cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, sai ya fito da abin gwari gwari, ya ce dama larabawa waɗansu daga cikin kabilun larabawa sukan canja fa'un sa'un da fa a madadin asum, sai suka ce mai alfu, kaga sa'un an canza ta koma fa. Sai ya ce sukan ce jadab a madadin jadas, ya kharujuna min al-ajdasi, jadas ba guda ɗaya ba kenan bisa waɗansu larabawan sai ce jadaf bil fa, sai abin ya ƙara fitowa. Da haka dai fassara shi ne da tafi dacewa da harshen larabci shine fum ana nufin tafarnuwa, wato ba alkama ba, ko da kaga wanda suka fassara alkama haka. Haka at-tashil li ulum at-tanzil na Ibn Juzay al-Kalbi shi ma wannan ya fara gabatarwa kafin ya kawo sauran zantuka. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq zalika bima asaw kanu ya'tadun. Sai Allah ya
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Idan lazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suka riƙe yahudanci, wan nasara, da kuma waɗanda suka riƙe nasaranci, wasabi'in, da masu addinin sabi'awa, wato waɗansu mutane ne masu bautar taurari. Man amana billahi wal yawmil akhir, cikin wannan jeri dukkan wanda ya jaddada imaninsa da Allah ya kuma yi imani da ranar ƙarshe, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na gari, falahum ajruhum inda rabbihim, to lalle suna da ladan su a wurin ubangijin su, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala khawfun alaihim, babu jin tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. Innal ladzina amanu, mummune kenan, wal ladzina hadu, yahudawa kenan. Lafazin yahud ko lafazin yahuda, lafazin yahud da ke cikin alqur'ani ko hadu, wa min allazina hadu wa ala allazina hadu harramna kulli dhi dhufr da ake magana su, wato yana koma zuwa ga asalin at-tahawud, wanda shine at-taharruk. Lafazin at-tahawud shine at-taharruk, domin kanu yuharrikuna ru'usahum inda qira'ati at-taurat, san kasance suna jijjiga kansu lokacin da suke karatun at-taura, suna jijjiga kai haka, suna jijjiga kai, sai aka ce musu yahud, yani yataharrakuna fi qira'ati at-taurat. An fahimta ko? Da haka wani malami yayi littafi kwanan da yake cewa karatu da mahaddata Qur'ani suke suna jijjiga kai haka bai dace ba, dan koyi ne da Yahudawa. Ko yanzu ko aka nuna su a talabijin za ku ga suna haka, suna jijjiga kai, suna tayin haka wajen karatun littafin su. Amma ya zama mu iya hana kanmu, sai mun yi jihadi kenan, kuma abu akwai. To shine abin da Yahud ke nufi, motsa kai lokacin da suke karatun abin nan. Wanda suka ce a lafazin hadu, wato ainihin min qawlihim inna huduna ilaik, lokacin da suka ce huduna ilaika, mun shirye zuwa gare ka, haka waɗansu malaman suka faɗa. Waɗansu suka ce a Yahud asalinsa suna dangantuwa ne da gidan Yahuza, to sai aka canza zalim ɗin ta koma dal ta zanto Yahud, sannan kuma aka shafe alif ɗin a madadin Yahuda ta zanto Yahud, an shafe alif ɗin. Haka waɗansu malamai suka faɗa, duk dai ƙoƙarin mayar da asalin kalmar zuwa ga menene asalinta. Wannan nasara kuma wato ainihin Kirista kenan. As-sabi'in kamar yadda muka faɗa, masu bautar taurari. To a nan gurin haka aka faɗa, an jera amanu, sannan hadu, sannan annasara, sannan as-sabi'in. As-sabi'una ne a ƙarshe. An fahimta ko? Amma idan muka koma cikin suratul hajj, innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladzina ashraku, ko ba haka ba? Sai aka fara gabatar da nasara, sannan sai aka fara gabatar da me? As-sabi'in, sannan nasara. Ana aka fara gabatar da nasara sannan sabi'in. Ina fatan kuna fahimta. Innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawm al-qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Anan mun ko innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was-sabi'ina. A cikin suratul ma'ida fa, innal ladina amanu wal ladina hadu sami was-sabi'una wan nasara. Aka fara ambatan as-sabi'un sannan shi kuma an-nasara, amma sai aka ce as-sabi'un. To shine malamai suka ce ayar da ta gabatar da as-sabi'in akan nasara, wato an lura da yaranto su ta fuskar tarihi, sai da sabi'un suka zo a tarihi kafin nasara suka zo. Ayar da ta gabatar da an-nasara sannan ta ambaci as-sabi'in kamar nan cikin suratul baqara, abin da aka lura shi ar-rutuba, wato matsayi, tunda nasara duk da cewa kafirai ne amma ashabu kitabin samawi, as-sabi'una kuma laisu ashabu kitabin samawi, ba su kasance ma abuta wani littafi da aka saukar a sama ba. Amma dukkan sa nan gurin ba shi da hakikanin sirrin ba, hakikanin sirrin tanwi fil kalam. Ubangiji da Allah na gabatar da wannan a nan, ya gabatar da wancan a can gurin dan nau'an zance da kuma salon magana. Gaba ɗaya sai aka nuna wato man amana billahi wal yawmil akhir ranar ƙarshe, sannan kuma sun aikata aiki na gari, to sannan ne sakamako zai zo, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Wa iz akhadna mithaqakum, kutuna.